Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ni da Arman, kashi na 31. Ajiyar zuciya Aira ta sauke ta ce, ba zan sake maka rashin kunya ba daga yau, Daddy. Ajiyar zuciya sauke ce, shikenan. Hawa yana bin kuncinta ta faɗa mashi, to ba abin da kike buƙata? Ba komai, Daddy, amma dan Allah, dan girman Allah, dan darajar fiyayyen halitta, ka sake na koma gidanmu dan soyayyarka da manzon Allah. Kallon bakinta kawai yake yadda take jiro magana. Sannan ya sauke ajiyar zuciya ce, idan kina wannan mafarkin ma ki daina, ban aure ki dan na sake ki ba, kake ƙara roƙata akan wannan. Idan kina buƙatar wani abu ki dinga sanar da ni. Yana gama faɗa hakan ya bar ɗakin. Durƙushewa ya race a wajen tare da fashewa da kuka mai cin rai. Ina koko da ta dawo daga umara ta samu wannan bakin labarin sosai ta shiga surfar ruwan masifa da bala'i. Kuka kuwa ta sha shi ba iyaka, tsare Abba ta da masifa kan sai ya kai da ta taho da Aira. Shi dai abu banda lallashi ba abin da yake. Sosai na ta tubure ta ruɗe jin ƴan lelan nata take yi a cikin ranta. Na ta riƙa ramewa. Ganin dai abban ba abin da zai mata, ta haɗa kayan ta ce garin za ta bari, ba za ta ci gaba da ganin wannan bakin ciki ba. Duk yanda abu ya so ya shawo kan ina kasa waye. Da ƙyar dai sai da ya haɗa da dangin abbansu. Ana ta bata haƙuri tukunna ta hakura ta zauna. Amma kullum sai ta yi mita da kukan kewar Arman da Aira. Shi da abu sai dai ya lallashin ta don bayan da ya iya. Momi sai da sai sati 3 a gida ba tare da abba ya je ba. Sosai hakan ya ɓata wa yayin ta rai. Ita ko kullum da tunanin zulumin halin da yarda take ciki. Ita dan ko ta abba ba ta yi. Abba dai ganin abin da mami ba mai karewa ba ne, a daddafa ya kwanakin ba tare da ita ba. Ganin idan ya yi sakaka za a bar shi a baya, ya sanya shi shiryawa cikin sati na 4. Ya je bikon mami. Sosai yayanta ya nuna mishi rashin jin daɗin shi. Da ƙyar abu ya ba shi haƙuri ya sauko. Kiran mami aka yi don a yi musu sasanci. Tana zuwa ta ce, yaya ni dai ba wani sasanci, kawai ya bani takardata. Dama ai dama haka yake zai biyo ni da ita. Abba ko kallon baki da hankali ya mata. Yaushe ko giyar wake ya sha zai sake ta ne? Ina zai samu kamar ta? Ga kyau, ga tsafta, ga gayu, ga yanda take da jiki mai kyau, ba za a taba cewa ta haifi kamar Aira ba. Sai ma a ce Amir shine ɗanta na fari. Dan sai karan tsaye bata jima da auren fari ba. Aidan ya sake ta, tuni wani zai aure ta. Kwantar da kai ya ce, babu saki a auren mu, rama mutu raba insha Allah. Idan ma ne miki laifi ki haƙuri ki shirya ki koma ɗakin ki. Jin hakan ya sanya mami yin sanyi dan abba da yayanta na suka riƙa ba ta haƙuri. Yayanta ne ya ce wa abba, ta faɗa min ta ce bata ji daɗin zaginta da kake yi a gaban kowa ba. Dan Allah ku daina haka, ba girman ku ba ne. Alhaji, ku san fa sun girma a yanzu, wannan abin da kuke yi ai sai dai ku bawa yara. Domin kuwa yanzu ku ne masu yi musu faɗa. Na bai shaida mishi ba zai sake ba. Umartar mami ya yi da ta je ta shirya ta bi mijinta su tafi, bayan ya mata faɗa akan kar ta ƙara magana akan duk hukuncin da zai yanke wa 'ya'yan shi. Ba ruwanta, yaran shi ne, shi ke da haƙƙi a kansu. Insha Allah ba zan sake ba yaya. Mami ta faɗa cikin ladabi. A rana abba ya mayar da mami a mota ma sai cika take tana batsewa. Shi dai abba in banda lallashi babu abin da yake yi. Yau Aira na kwance a daki tana karatun Alkur'ani. Dan yawancin kwanakin nan kullum shi take karanta, kuma sosai take jin damuwa. Da kaɗaicinta sun ragu. Laila ce ta shigo ta shaida mata mama tana kiranta. Miƙewa ce tare da rufe Alƙur'anin. Ta bi bayan Laila. Tana zuwa bayan ta gaishe da mama ta amsa mata ba yabo ba fallasa. Sannan ta ce, dama aiki ne za ku shiga kicin ku yi tare ke da Laila na musamman. Sadiq ne zai dawo, yana hanya yanzu haka daga Paris sai taho. Ku yi mishi komai na musamman please. To mama, yara ta faɗa tare da tashi. Tare da Laila suka shiga kicin suka fara girke-girke kala-kala. Sai wajen lasar suka samu suka gama. Wanda Aira duk ta gaji.
Tana gama ta faɗa ɗakin ta tare da yin wanka, ta shirya cikin les ɗinta. Riga da siket da ya sha ɗinkin zamani. Arman jikin nashi ba a cewa komai sai alhamdulillah, idan kullum cikin samun sauƙi yake. Duk da har yanzu bai farfaɗo ba. Tsawon wata guda kenan sai dai komai a yi mishi. Dan ma ya gamu da ƙwararrun likitoci. Momi ta kasance a wajen shi yayin da Daddy yake komawa Najeriya duk weekend. Bayan nan sai ya dawo ya ga jikin shi. Sannan ma ya raba malamai makudan kudade akan saya su da addu'a Allah ya ba ɗan nashi lafiya. Yau ake sa ran farkawar Arman, wanda Momi tun safe take zumuɗi. Ta kasa matsa daga inda yake. Wajen 6 na yamma Arman ya farka, wanda jin shi yake tamkar wani sabon mutum. Momi ganin yayi motsi ya sanya ta matsa kusa da shi. Cikin farin ciki mara misaltuwa ta kama hannun shi. Ta ce, "Mai son, ka farka? Tashi ka kalle ni, momin ka ce." A hankali Arman ya fara buɗe idanuwan shi da suka yi mishi nauyi. Yana buɗewa ya maza ya maida su ya rufe. "Alhamdulillah, Allah na gode maka," Momi ta faɗa tana ɗaga hannu sama. Na likitoci suka shigo su ma sosai suka yi hamdalar farkawar ta Arman. Dan gaskiya su kansu sun sha tsananin fama akan wannan ciwon nashi. Dan su kansu ba su yi tunanin zai tashi ba. Dan waɗanda zuciyarsu har ta kai stage ɗin da ya samu kanshi ba lafiya suke tashi ba. Kwangara suka yi Momi akan farkawa yaron nata, da su kansu sun yaba da irin ƙauna da soyayya da Momi ke yi wa Arman. Cikin farin ciki Momi ta kira Daddy ta mishi wannan babban albishir. Ai Daddy farin cikin da ya shiga bai misaltuwa lokacin ya miƙe tare da cewa shirya mai tafiya Egypt. Arman ko jin shi yake kamar ba shi ba. Abubuwan da suka faru ne suka dinga damai. Ji yake tamka a mafarki. Momi ce ta ce, "Son, ka buɗe idanuwanka ka kalle ni, momin ka ce fa." Jin hakan ya sanya Arman buɗe idanuwan shi ya kalli Momi. Rungume shi ta yi cikin farin ciki take jera hamdala. "Kana dai lafiya son ko?" Gyaɗa mata kai kawai yayi don baya jin zai iya wata doguwar magana. Tea mai kauri Momi ta haɗa mushi da taimakon Dakta suka bashi. Kurba yake yi kamar wani ƙaramin yaro, amma ya sha sosai inda hakan yi wa Momi daɗi. Kallon shi ta ce, "Ba abin da ya kake buƙata son?" Gyaɗa mata kai kawai ya tare da koma a hankali ya kwanta. Ba wacce ta faɗo mishi a rai idan ba Aira ba, tana ina, wani hali take ciki? Shin tsawon wannan lokacin da ya ɗauka a kwance tana nan? Kallon Momi ya yi da murmushin da yake barin fuskarsa. Nuni ya mata da ta matso, yana son magana da ita. Cikin sauri Momi ta matsa tare da kara kunnenta a bakin shi. Ta ce, "Me kake so ka ce?" Kamar mai koyon magana Arman a hankali ya ce, "Momi, ina Aira?" Sosai gaban Momi ya faɗi, idonta ne suka ci ciko da hawaye. Miƙewa ta yi tare da girgiza masa kai tana hawaye. Ta ce, "Kar kai min haka Arman, ni mahaifiyarka ce. Na fi kowa so da ƙauna ka, ka ƙara koma cikin wani hali. A saboda ita Arman. Ina son ka sosai, ina buƙatar rayuwarka fiye da komai da ke cikin duniyar nan. Na sha wahala a rashin lafiyar nan taka tsawon wata guda kenan. Arman, kar kai min haka, ka ƙara koma cikin wani hali. A saboda ita, please." Arman sai ya ji tausayin mahaifiyar tashi ya kama shi. Kama hannunta ya tare da girgiza mata kai alamun ta bar kukan. Sannan ya lumshe ido ya buɗe tare da sakar mata murmushi. Alamun ba zai ƙara shiga wani halin ba. Ajiyar zuciya Momi ta sauke tare da zauna ta ce, "Na gode my son. Allah ya maka albarka, ya jikin naka yanzu, baka jin komai?" Amin ya faɗa a hankali don magana yanzu wahala take mushi. Sannan ya jinjina mata kai alamun ba abin da yake damun shi. Da misalin ƙarfe 8 na dare zazzaune suke a babban falon gidan. Har Aira don ita ma tana so ta ga wannan Sadiq ɗin da ake ta murnar zuwan shi. Ta ga har Daddy masu farin ciki yake. Tana cikin wannan tunanin ta jiyo sallamar shi. Bare ta ɗago idonta ba har ta ji shigowar shi. Sai sanin da zuwa ake mai ma'ana oyoyo yana amsawa. Cikin barkwanci sosai Aira gaban ta ya faɗi jin murya kamar ta taɓa sanin me ita. Daga idanuwanta ce don tabbatarwa da abin da kunnen ta ya jiye mata. Tana ɗagowa idan ta karab ya haɗe da na Sadiq da ke kallon ta shi ma. A tare suka waro idanuwa, musamman Sadiq. Cike da mamaki ya ce, "Aira." Kallon mamaki Aira ta dinga bin shi da shi ba tare da ta ce ufan ba, sai kasa da kanta da ta yi. Sadiq ne ya kalli mama ya ce, "Mama, ina kika san Hajara? Kun san juna ne dama?" Mama ta ba shi amsa. Sani Sani ma kai mama, ita ce fa wacce na dinga baki labari lokacin zuwa na Kano. Budurwar da na yi ina son ta sosai mama, dalilin wannan tafiyar nema da na yi ya sanya ban kuma waiwayar ta ba. Amma dama niyata ina dawowa zan tashi daga inda na tsaya. Kin ga Allah ya kawo min ita har gida. Garin yayan mama, ina kuka santa? Turga shi mama ta faɗa tare da kallon Daddy da ya haɗe gidan sama da ta ƙasa. Sadiq ta kalla ta ce, to ka kiyaye kanka, ita ce amaryar babanka. Me? Sadiq ya faɗa yana miƙewa ya ce, me kike so ki ce mama, kina nufin dama Aira ce Daddy ya auro? Ga ta kuwa kana gani, ta haka sai ka nemi wata, ubanka dai ya kasa ka. Kallon Aira Sadiq ya din mamaki ya gama kulle mishi kai. Ya ce, garin ya Aira kika auri tsoho? Me yasa tun lokacin da nace ina son kika ki amince min? Me ya kai ki auren sa? Sa'an babanki ne fa Aira, dan baki san kalar san da nake miki ba. Cike da masifa Daddy ya ce, bana son iskanci Sadiq. Can na ƙara jin makamanciyar kalmar na a bakinka a cikin gidan nan. Wallahi ranku zai yi mugun ɓaci. Idan na ƙara jin ka ƙara danganta kalmar so a matata, za ku sha mamakin abin da zan muku. Ara kamar wacce kwai fashewa haka ta tashi. Alhaji Bidi ya gama cika mata kai, kenan mahaifin Sadiq ne aka aura mata. Cabɗi. A zuciyar ta ce, Allah ya sa dama ban yi wata soyayya da shi ba. Can ta matse musu wahalallu. Wucewa bedroom ɗin ta ce ba tare da ta kuma wayar su ba. Har ta bacewa Sadiq da gani. Kallon ta yake yi cike da wani irin ƙaunarta. Daddy ne ya ce, na rantse da Allah na kusa korar ku kai da Mubarak daga gidan nan. Domin iskancin ku ya ishe ni. Akan matata ma hatsiyar taku za ta zo? To na je gaya muku da zau kan na ƙara jin makamancin wannan kalma a bakin ku. Kai da nake maka kallon mutumin kirki shine kai ma zaka bullo da wani sabon iskancin ko? To wallahi ko kallo kar na sake gani wanda ya kuma kallanta, tunda ku mutanen banza ne. Sakato so da ta yi tana kallon ita ce, ikon Allah. To sai ka kori 'ya'yanka saboda mace? Sannu sallaman ne. To wallahi kar ka ƙara aibata min 'ya'ya. ‘Ya'ya na ‘ya'yan kirki ne, ‘yan albarka ne, can ku je ku karata da amaryarka, amma kar ka ƙara saka min ‘ya'ya a bakin duniya. Tsaki Daddy ya ja tare da miƙewa ya ce, na dai faɗa muku, ke ma kuma ki faɗa musu idan ba so kuke da ci mutuncin ku a gidan nan ba, domin kuwa zan yanke mummunan hukunci a kanku. Ya bar falon cike da masifa. Sadiq ko ya jima yana mamakin wannan al'amarin har sai da ya goge hawaye idan ba ƙaramin so yake yi wa Aira ba. Abin da aka shirya mishi din ma da kyar mama ta lallashe shi ya ci. Dan shi wannan zuwan nashi bai mishi daɗi ba. Aira ko tana komawa sallah ta ana kiran isha'i ma ta yi. Ta haye gado don dama baccin gaji. Dan dama bacci take ji na gajiyar aikin da suka yi. Wace gari bata tashi daga bacci ba sai 8 sosai ta mamakin makara da ta yi. Dan ko sallah asuba ba ta yi ba. Da gaggawa ta sallah ta wanka. Ta fito kenan daga wanka jikinta ɗaure da tawal ta tsaya jikin madubi. Tana busar da gashin kanta da dryer. Daddy ne ya shigo. Tun da ya shigo ya kafe ta da idanuwa babu kifta. Arko tana jiyowa suka yi dore da shi aka ta san sanda ta fasa uban kara ba tare da dokushewa a wajen. Mazawa Alhaji Yusuf ya ce, subhanallahi, me yake faruwa ne Beauty? Ko wani abu ne ya same ki? Kuka yara ta fashe da shi ta ce, na Allah Daddy ka fita. Sakato yana kallon ta, ganin yana matsowa kamar zai rungume ta sanya yara kwasa. Ta kwasa a guje ta koma banɗaki tare da rufewa ta sanya ki. Huci kawai take tare da dafe ƙirji ta ce, na shiga uku na ni Aira. Alhaji Yusuf kuwa girgiza kai ya tare da barin ɗakin. Duk da ba haka ya so ba, dan a yanda ya ga Aira sosai ta tafi da imanin shi. Ya so ta bari ko ɗan riƙe hannun ta yayi ko ya ji daidai. Ita kuwa Aira ta fi minti 30 a cikin banɗakin sai da ta gari da gaskiya bar ɗakin. Tukunna ta leko tana ganin bayanan ta sauke ajiyar zuciya tare da fitowa ta maza ta je ta rufe ɗakin. Sai nishi take yi kamar wacce ya aka biyo da gudu. Cikin sauri ta shirya, dama tun da ta zo gidan ba make up take yi ba, ko hoda ba ta shafawa. Turare kawai ta fesa sannan ta yafa mayafin doguwar rigarta. Ta fito daga ɗakin nata. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.